الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا جماعة، 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 7 ga watan Afril, shekara ta 2023. Wannan ne karatu na 46 daga cikin tafsirin ayoyin Suratu Sad, a inda bayan da Allah Maɗaukin Sarki ya karkare bayyana mana irin mummunan tanadin da ya makangararrun bayan shi sakamakon bijire ma dokokin shi da yin abin da suka so saɓanin wanda ya so, da kauce matsarin da ya masu saɓanin suka bi abin da su suke so ba na Allah ba. Shine Allah Maɗaukin Sarki ya juyo da zai fayyace ma ɗan adam irin daraja da ƙima da martaba da ɗaukakan da ya mashi. Domin duk wanda ya girmama na gaba da kai, mahaifinka ne, waɗanda suke da alaƙa da kai ne, to kai girmama. Duk wanda ya wulaƙanta iyayenka, ko ya zo ya ce kai mai daraja ne, yaudaranka yake yi, ƙarya yake yi, dama yake nema a wurinka ya kai ka ya baro ka. To shine Allah Madaukakin Sarki zai bayyana mana irin kyautatawan da ya ma jinsin bil'adama tun lokacin da ya halicci Annabi Adam. A lokaci ɗaya kuma ya bayyana mana wane ne maƙiyinmu, abokin adawanmu, wane ne ke da mugun nufi a kanmu, domin mu zaɓi wanda za mu bi. Ga dai 19 na arziki da Allah Maɗaukin Sarki ya mana, ya turo mana annabawa da manzanni suka zo mana da littattafai na shari'a. Shi kuma sheɗan ba abin da ya mana sai adawa, sai saka mu cikin matsala. Domin duk halin da muke ciki a yau na tsadar rayuwa, halin da muke ciki na bala'in ciwo da tsanani, ba kowa ya taimaka ma shigan mu matsala ba illa Iblis. To idan ka yunƙura ka ja layi, ga abin da Allah ke so, ga abin da Iblis yake so, to abin da ake so da kai ka tuno waɗannan abubuwan. Shin za ka bi layin Allah ne wanda ga abin da ya maka, ko za ka bi layin sheɗan ne wanda da ubanmu Adamu da uwarmu Hawwa'u ai aljanna suke? Kun ga banda Allah ya kaddara ka zai faru muna nan a nan, to ai da aljanna muke yanzu. Ta sanadiyan sheɗan da ya shiga ya fita, e makirciye da sisa, muka tsinci kanmu yanzu sai ka je ka nemo da ƙyar za ka ci. In za ka gina gida da wahala za ka gina shi, kuɗin haya sai ka yi jibin goshi ka samu ka biya. To duk wannan in za ka saɓi Allah ka tuna, kana saɓan Allah to ka mara mu gwamnatin shaiɗan baya ne, kuma shi ne sababin shiganka matsala rayuwa. To shi ne mai gidanka, ko Allah maɗaukin sarki da ya halitta maka iska, ruwa, abinci, duniyan da kake rayuwa, yi ma kaza, yi ma kaza, yi ma kaza, wane ne abin bi a ciki? An gano wannan da kyau ko? Misali, giya za ka sha, Ko za ka sha ƙwaya. To shan giya da shan ƙwaya biyayyen shaiɗan ne. Shaiɗan na so kuma yana farin ciki. Barin shan giya da ƙwaya kuma biyayyen Allah ne. Allah na son haka kuma yana yaba masu wannan. To yanzu ya rage naka, kai ɗan jam'iyyan Allah ne ko ɗan jam'iyyan shaiɗan ne? Kana afa ƙwaya ka ɗora giya, to ka fita daga jam'iyyan Allah, ka shiga na shaiɗan. To sai ka san cewa ashe kana jin daɗin wancan abin da shaiɗan ya yi na makirci ga ubanka Adamu, wanda ya saka ka cikin matsalan nan, kuma yake fatan matsalan ta doge maka bayan rayuwa da mutuwa da zai biyo maka baya. In ka haƙura cin da Allah baya so sai ka bi, to kenan ka yaba da abincin da Allah maɗaukin sarki duk ya maka, kuma kana sa ran Allah maɗaukin sarki zai mai da kai gidanku na asali, gidan gado da shaiɗan ya zama sanadiyan fidda iyayenka a ciki. Yanzu ka auna a ce mutum ya sabbaba a kori mahaifinka daga gidan haya ko gidan da aka bashi aro ko kyauta, yana zaune a watso kayan uwarka kan titi, a kore ka, a ci mutuncinsu, ba inda za su je su kwanta. Yau sai ka haɗu da wanda ya zama sanadin wannan abin ga iyayenka. Tsakani da Allah, in ya ja layi za ka bi layi? Har mun manta Annabi ya hana mu gaba, amma kuma ƙiri-ƙiri Allah cin Alkur'ani ya ce inna shaitana lakum aduwwun, shaiɗan maƙiyinku ne, sai ce fattakhiduhu aduwwa, ku riƙe shi maƙiyi. Kenan shaiɗan gaban mu tana nan, ƙiyayyen mu tana nan, adawa da kai ba fashi. To amma duk mutumin da ya lalace ya fanɗare daga cikin 'ya'yan Adamu, to shine wanda zai bi layin shaiɗan, ya mara ma abin da shaiɗan yake so baya, ya zina, ya luwaɗi, ya sha giya, ya sha ƙwaya, ya ƙarya, ya ci riba, ya rashin mutunci, ya sakaci da haƙƙin maƙota, ya rena iyayen shi, ya kasa tarbiyyar 'ya'yan shi, ta yi zina, ta yi luwaɗi, a ta yi maɗugo, rashin mutunci iri-iri. Duk wanda ya kama waɗannan abubuwa na laifuffuka, to ya kama hanyar shaiɗan ne. Kenan bai ji maganan Allah da ya ce shaiɗan maƙiyinka ne, ka riƙe shi tantirin maƙiyi. Ƙiyayya in za ka yi ma shaiɗan to sunna ce, addini ne, shari'a ce, Allah biyan ka zai yi. An gano wannan? Amma in za ka yi gaba da ɗan uwanka musulmi, to kuma wannan laifi ne, Allah sai ya hukunta ka. Jama'ar Annabi, kun gane abin da muke nufi ko? Shi yasa ka buɗe baki za ka yi zagi, sai ka tuna zagi hanya ne na jam'iyyan shedan, sai ka fasa, sai ka yi haƙuri, to ka kama layin Allah kenan. An fahimci wannan? Sai ka yi yunƙura za ka yi ƙarya ko ka saba alƙawari ko ka ci amana, sai ka tuna waɗannan ayyuka ne na ƙazanta wanda layi ne, hanya ce ta jam'iyyan shedan. In ka bari to ka bi layin Allah. Shi za duk abin da za ka yi hanyoyi ne guda biyu, ko dai ka kama hanyar Allah ko ka kama hanyar shedan. Yanzu kowa ya gane wannan clearly a gabanka. Duk abin da za ka yi, yanzu za ka zo tafsiri sai shedan ya ce a je ka kalli fim, to kallon fim hanya ne na shedan, zuwa tafsiri kuma hanya ne na Allah. Sai ka zaɓi wanne za ka yi, hanyar shedan. Shi sa kullum ko dai ka bi na Allah ne ko ka bi na shedan, ba na uku. Shi sa aka je lahira Allah madaukin sarki gidaje biyu ya gina, ɗaya zai saka ma waɗanda suka bi layin shi, ɗaya ya hora waɗanda suka bi layin shedan. Kuma monitan 'yan wuta shine shedan. Mun gaya muku, domin Allah madaukin sarki ya faɗa a lokacin da aka ƙare harka duka 'yan wuta na wuta, 'yan aljanna na aljanna, shedan zai miƙe ya jawabi ga waɗanda suka bi layin shi. Zai gaya masu duk abin da Allah ya gina na gaskiya kuka ƙibi kuka bi shi, to yau kun ga inda dai abin ya ƙare.
Don shi tuntuni ya san wannan ne makoman shi. Kisa yanzu ba wani ɓoye-ɓoye, duk abin da za ka yi hanyoyi ne guda biyu: ko dai ka bi hanyar da zai kai ka wurin Allah ya sa ka aljanna, ko ka bi hanyar da zai kai ka wajen shaiɗan ya kai ka wuta. Kawai ka zaɓa, ba wani hanya na uku. Kowa ya san wannan. To shine Allah maɗaukin sarki zai tumɓuko mana tushen ni'iman da ya mana tun farko don mu gane alherin shi a kanmu. Bi da ya ce mi mai biyayya, yana da hujjan da zai haka ne. Sau da ne muku kaza, ne muku kaza, ne muku kaza, ku biyo layi na. Shi kuma shaiɗan ba abin da ya tsina na mana sai fidda mu daga gidan lagwada. Yanzu da a ce ƙaddaran Allah ta nufi abin da shaiɗan ya nufa bai faru ba, jama'a, da yanzu muna aljanna fa, ba ruwanmu da tafsirin nan. Sallah asuban nan ba zai muna bacci kawai mu tashi mu zo ta ba. Hankalin mu kwance, a maka aure a arha, ga matan aljanna nan, ga su wuldanul mukhalladuna nan, ga su tsuntsayen nan gasassu soyayyu wanda ake farfesun su malam, ga kayan maramarai, ga wajen shaƙatawa, ka ɗibi caji yadda ya kamata, duk a free of charge. Amma shi ɗin ya shiga, ya fita, ya kumbiya kumbiya, ya yaudara, ya ha'inci, ya ci amana, sai da ya tabbatar da wancan ni'iman ta gushe daga wurinmu. Yau kuma sai ya zo ya ce maka wai shi advisor ne, yana baka shawara ne, ka bi hanyar shi. In baka san me kake ba sai ka bi. Sa duk abin da ya taso ka ce to wannan Allah baya so, to hanyar shaiɗan ne. Ga abin da Allah yake so, ka saba hanyar shaiɗan, wannan ita ce hanyar shi, sai ka kama shi. Ko da matan aure ce a gida za ta yi ƙarya ko yaudara ko ha'inci ko cin amanan gidan aure, ta tuna wannan abin da za ta yi hanyar shaiɗan ne. Hanyar Allah kuma shine biyayya, kiyaye amana, kiyaye sirri, ɗa'a, kaza kaza kaza. Wannan shine hanyar Allah. To yanzu za mu gane duk mutumin da ya yaba abin da Allah maɗaukin sarki ya yi, to shine zai riƙa bin hanyar Allah. Wanda kuma yake da ja dangane da ni'iman Allah maɗaukin sarki, to shine wanda zai bijire. Ni'iman farko da Allah maɗaukin sarki mana shine abin da ya tabbatar mana aya ta 71, inda yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Allah maɗaukin sarki ce: iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna, ka ambaci sanda Ubangijinka ya ce wa mala'iku, inni khaliqun basharan min tinin, ni zan halitta mutum daga yumɓu. Haka Allah maɗaukin sarki ya fara faɗi wa mala'iku da za a halicci mutum daga yumɓu. To na me? Me aikin shi? Me hikiman halitta shi? Kaga an bar mala'iku da tintintini. To shine fito ƙarara ya gaya masu cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa, ai zan sanya wani halifa ne da zai kula da ƙasa, ya kula da al'umman da za mu halitta a bayan ƙasa. Shine hikiman halitta shi. To lokacin ne mala'iku suka samu bakin magana, suka ce to fa a taj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sa a bayan ƙasa wanda zai ɓanna, wa yasfiku dima'a, cikin ɓannan zai zidda jina ne, wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, alhali mu 'yan tasbihi da tsarkake ka mu muka cancanta. Allah ce ni ko na sa abin da ba ku sani ba. To kun ga duk mutumin da ya fahimci wannan aya to zai zauna lafiya. Domin kun ga shugabanci da gogoriyan neman shi Abu ne wanda yake tattare da soke-soke iri-iri. Sanda Allah ce inni khaliqun basharan min tinin, baka ji komi ba. Amma inni ja'ilun fil ardi khalifa, to sai maganganu suka taso. Shi yasa ka shiga zaɓe kana son ka mulke su ko, to sai ka yi haƙuri da maganganun bakinsu da irin abubuwan da za su ɗauko su yarfa ma na gaskiya da na ƙarya, abubuwan da duk ka bibbinne sanda ka ce kana neman su baka dama, sannan ne za su zaƙulo su haƙo maka shi. Shi ne Allah ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Kenan duk wanda zai zama shugaban al'umma wajibi ne tanaji kayan aiki, su ne na ilimi. Duk wani abin da wani zai zo ya ce ai kaza shirme ne wannan. Kayan aikin ilimi, kayan aikin shugabanci shine ilimi. Domin da shi Annabi Adam ya ci zaɓe da Allah maɗaukin sarki ya gabatar da su. Shine wa allama Adam al-asma'a kullaha. Summa aradahum alal mala'ika. Waɗannan abubuwan sai aka baza su a faifai. Mala'iku da kuka ce wanda za a sa bayan ƙasa ga matsalolin shi, sau haka ku ba mu bayanan waɗannan abubuwan. Kaga duk wanda za a ce zama shugaba ba ka raba shi da matsaloli ai. Yanzu abubuwan da mala'iku suka faɗa ai ba ƙarya suka yi ba, ba sharri suka yi ba, bayar fa suka yi ba, gaskiya ne suka faɗa. Ɗan adam zai yi ɓanna a bayan ƙasa, yana yi ko baya yi? Ɗan adam yana zidda jini a bayan ƙasa, yana yi ko baya yi? Kangara fa. Yanzu tasbihin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi, yi muke yi? Ba mala'iku ke yi ba? Bayan kaɗan ne daga cikin mu ake samu suke yin ba? Gaskiya suka faɗa. Shi yasa ko adawan siyasa za ka yi da wani, kakkai mai ƙarya, saboda ƙarya layin sheɗan ne, kamar gaskiya kawai. Za ka ce mala'iku ga fili ga mai doki. Da yake su nagari ne sai suka ce la ilma lana illa ma allamtana. Wala ba mu sani ba. Shi kuma Adamu aka ce bayani, sai bayani dalla dalla. Sai aka ce ku gaishe shi. Ya ci zaɓe. Rantsuwa yake jira. Kun gano wannan da kyau ku? To amma kafin ya dawo ya shiga harkan mulki sai a kai shi gidan aljanna ya shakata. Duk Qur'ani zai ma labarin abin da ya faru. To wannan abin Iblis ya shaƙa. Kun san na faɗa muku a jiya, dama shi da jama'an shi ne ke duniyan nan, shi ke mulki, ya san daɗinta, ya san alfarman mulki. Don tunanin shi cin da an gama da fajirai, to kamata yi in za a mai da wasu su ci gaba da zama suna warisansu a gidan duniya, to a mai da zuri'an shi. Kaga ana dawowa da su, shine oga, shine zai shiga ofis. To sai kuma aka ce yanzu ba kai ba ne, kai ka zauna a sama cikin mala'iku ku yi ta tasbihi kuna ibada, za a canza wasu kuma ba ku ba. Ka san ba abin da yake da damuwa irin kana gadon mulki wani ya anshe shige. To wannan ya haifar da soke-soke da soki burutsu ga shaiɗan. Aka ce sujjada, ya ce ba zai yi ba. Zafin kayi ne a zaɓe, ba wani abu ba ne. Sai hassada ta shigo, sai tsiwa ta shigo, sai rashin kunya ta shigo, sai rashin ganin girman na gaba ya shigo, sai fitsara, sai butulci, sai abubuwa na rashin mutunci, duk sai suka faru. An gano wannan da kyau ko? To shine sai ce a bashi izinin sai ranar tashin kiyama waye waye. Allah ya ce ba za a baka ba, ga tsarin da aka yi maka. To shine fa Iblis bai tsaya ba, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya je ya samu Annabi Adamu a gidan aljanna. Ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Kasan dan adam na sai ya tabbata. Ba ka gane mulki da daɗi sai ya zo ƙarshe. Shin ba na sanar da kai bishiyan tabbata a mulki ba, ka zauna har abada ba mutuwa ba? Shi ne nuna mai bishiyan da Allah ce kar a taɓa. Ya ce ai dalilin da ya sa aka hana ka kenan.
Ɗabi'an ɗan adam, mutumin da ya kwashe rayuwa yana mutunta ka, yana kyautata maka, in ba sa aka yi ba, in ka tashi rashin mutuncinka, to shi za ka fara ma tsiwa. A alamtuhu nazmal qawafi falamma qala qafiyatan hajani. Ni na kama hannun shi na ɗora shi akan iya tsara baituttuka, amma sanda ya saki wata wuriya sai na ji kuma ni yake mazambo. Mun gano wannan da kyau. A alamtuhu rimayata kulla yaumin. Ni na riƙe hannun shi ba, ina nuna mai target, ina koya mai saiti. Falamma shtadda sa'iduhu ramani. Ko kuma da hannun shi ya fada, ai kawai sai ji kibiya a jikina. Dan Audu kenan, mugun ici. Ɗabi'an ɗan adam kenan. Ya shiga ya fita, wa qasamahuma, yi ma Adamu da Hawwa rantsuwa, inni lakuma laminan nasihin. Wai yau shaɗin ya zama Ustaz, har kun ji ya kama hanya da layin masu wa'azi. Fadallahuma bi gururin, haka ya ruɗar da su, ya yaudare su, ya fidda su daga gidan daraja. Asiri ya tonu. Fatafika yaksifani alaihima min warakil janna, suka riga ɗiban ganyen aljanna suna rurruɓe jikinsu da shi, shi kuma bi su na fifigewa. Shi ne Allah ce to shi kenan sai ku sauka. Fatash ga kai za ka sha wuya. Su uku aka koro su duniya. To tun da aka yi duniyan nan gwagwarmaya ta fara tsakaninmu da shedan. To yanzu wanda ya sanadiyan aka koro ubanmu daga aljanna ya faɗo gidan noma da kiwo da wahalan ƙwadugo da leburanci, wannan ya kamata mu ƙyale shi, wannan ya kamata mu bi layin shi, wannan ya kamata ya yaudare mu mu yaudaru. Kun ji ha'inci da rantsuwan ƙarya da sojan gona da ya yi na wa'azi, wannan ya zama sanadiyan shigan mu cikin matsala. Ya kamata mu biye mashi. Waɗannan abubuwa ya kamata ku riƙa tunowa. Duk sanda ka yi yunƙura za ka yi wani abu, sai ka tuna wannan layin sheɗan ne, ga abin da ya maka. Mun gano wannan da kyau ku? To shine mala yake cewa wal murad bil mala'ikati huna, abin da Allah madaukin sarki yake nufi da mala'iku da ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ika, tunasan da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, sai ce ma yashmilu iblis, wannan ya shafi har iblis saboda cikinsu yake. Da aka ce a yi sujada, ai ba ce mala'iku da iblis ba, sai aka ce mala'iku. Wannan an kalli wanda suka fi rinjaye. An gano wannan da kyau ko? Kaman kai ne yanzu abin da za ku iya ganewa a misali na kurkusa shine a ce al'umman Najeriya sun zaɓi wani a matsayin shugaba. Ai akwai wanda ba su zaɓe shi ba, akwai waɗanda ba su yi zaɓe ba, amma su wane ne aka ƙirga ƙuri'u suka fi rinjaye? Su wane ne? To sun wakilci sauran mutanen ƙasan duka. To saboda mala'iku a sama sun fi yawa, wannan yasa da aka tashi magana sai aka yi magana da su. Ai shi Iblis ɗan karo ne, saboda haka umarnin hadda shi. Mahala ya ce bi dalili annal amra bis sujudi li Adam kana lil jami'. Saboda in mun zo zaka ji sanda aka ce su yi ma Adamu sujjada, ai hadda shi. Inda babu shi a cikin umarnin ko, to da shi kenan da ya ƙi da sai ce to ai ni ba ni. Amma shi Allah ya san da shi cikin umarnin, shi ma Iblis ya san da shi. Shi yasa san da ya ƙi aka tuhume shi, bai ce ai ba a kira shi ba, sai fara ba da uzuri, ana khairun minhu. Ai kai Allah ka san na fi shi ai. Kaga ujubu ko, ka ji kiburu ko, daga sanda kake je a ranka kafuwa ne, to wannan shi zai taimaka maka wajen ka ƙi yin abin da ya kamata. Ka sa girman kai, daga nan ka zama azzalimi, ɗan hassada, ɗan kushe, ɗan duk abin da ma aka gada ma a kira ka da shi. Daga lokacin ne ka sa ma tafiyan ka giyan baya. Wa annahum jami'an imtathalu li amrillahi ta'ala. To mala'iku gaba ɗayansu sanda umarnin can ya zo, Sai suke ɗa'a, suka bi wannan umarnin. Ma a da Iblis, Iblis ne kaɗai ya hau kujeran yaƙi, aka ce ya yi, ya ce ba zai yi ba. Shi yasa matsayin ka ɗan tsagera, mara kunya, mara tarbiyya, ɗan jagaliya, wanda ka ci kai kanka yake hayaƙi, ba ka suke cewa ba? Na'am. To ka sani ogan masu cin kai shine Iblis. Duk tsiwonka da rashin kunyanka bayan fage kake yin ta wallahi. Shi gaba da gaba suka yi da Allah. An gane wannan da kyau ku? Shi yasa na bakin nasu kai ƙaramin yanyan ne, amma kujeranka ka gane shaidan duk iskancin da za ka yi a wuta. Obin ɗaya za a gasa ku. Shi yasa tun wuri mako ka janye kawai kai saranda ka bi mai duka. Wal murad bil bashar, abin da ake nufi da albashar huna da ya ce inni khaliqun, sai ce basharan. Abin da ake nufi shine Adam alaihi salam. Ma'khudun min mubasharati lil ardi aw min kaunihi zahirul bashara ay aljild wal hay'a. An kira shi da albashar ne saboda mubasharantan shi ga ƙasa da ita aka ɗiba aka yi shi, ko kuma zai zama mai fata irin wannan a fili ƙarara. Lam yakun li min ilmin bil mala'il a'la waqt ikhtisamihim hina qala Allah ta'ala lil mala'ikati wa ma'ahum Iblis inni khaliqun basharan min tinin. Abin da ake so a tabbatar maka da shi shine annabi bai da masaniya na abin da ya faru tsakankanin mala'iku da mahaliccinsu a sanda ya ce masu zai halicci ɗan adam daga turɓaya, sai da aka gaya mashi. Kaga wannan yana ƙaryata maganar sakarkarin da ke cewa wai tun kafin a halicci Annabi Adamu wai annabi yana nan. Shi kuma Allah ya ce ma bai ma sani ba sanda ake waɗannan abubuwan, shi manzan Allah ma baya nan. Saboda shi a manzan Allah basharu ne, kuma daga cikin zuriyar Adam. Inda za ka san wannan, sanda aka yi Isra'i da Mi'raji, ai da aka je sama da annabi ya haɗu da Annabi Adamu, me ya ce? Maraba da ɗana. Kaga idan da annabi ba ɗan Annabi Adamu ba ne, da sai ya ce mashi annaba ba sa ƙarya yi. Ko yan uwanku ne wanda kuka bi layin Iblis? Ai ƙarya ba layinsu ba ne, saboda ƙarya layin Iblis ne. Suna ƙarya ne. Ya ce mai maraba da ɗana, kuma ya ce na ga babana Adam. Annabi na ƙarya ne? Yanzu har ku kun san abin da shi manzo Allah bai sani ba. Inda an halicce shi kafin halittan Adamu, da sai ya ce kai Adamu tsaya da Allah, bar ka ji karatun. Waɗannan abubuwan da waɗannan mutane suke faɗi, ku ji tsoron Allah, ku nemo abu na gaskiya ku riƙa faɗa. Ita wannan ƙaryan da runtan daraja layin sheɗan ne. Layin Allah shine ku faɗa abin da ya faɗa cikin Kur'ani kawai. Duk wasu tarkace da tarka-tarka da aka ɗibo ake zuwa da shi, ku rabu da wannan layin, ba layin ku ba ne. Ma wanda ya ƙi jin bari ya ji hohoi. To shine da ya ce basharan huwa Adam alaihi salam, fa'iza sawaituhu ala suratul bashar. Allah ya ce ku tsaya on your mark, a sanda za mu daidaita shi a bisa sura na ɗan adam. Wa afdat alaihi ma bihi min alhaya min ruhin, muka zuba mai abin da yake samar da rayuwa na ruhi, allati hiya min amri, wanda ruhi wani al'amari ne na Allah. Duk duniya ba wanda ya san rai da inda yake, Allah ne kaɗai bar mu kan ya sani. An gano wannan? Yanzu zuciyanka an san inda take, Ƙodanka an sani, hanta, saifa, hunhu, hanji, wa wa, duk an sani. Amma ranka ba wanda ya san inda yake, da wani sinadari aka yi shi. Shi yasa ya ce ƙulin ruhu min amrin rabbi, wannan al'amarin Allah ne. A ofishin Allah kaɗai aka san inda al'amarin rai yake. Shi yasa duk wani mai ilimin kimiyya zai gama ɓata ma kanshi lokaci ne. Ka je ka gama gina gingan jiki duka ka ƙare, ina za ka samu wurin da za ka sa mashi? Mun gano wannan da kyau ko? Na Allah ne ai. Shi yasa akwai abubuwa a jikin ɗan adam shi kan shi da Allah bai ba da password ɗin da za a iya samun shi ba. Yanzu idan mutum ya samu matsala, yana zuwa asibiti sai a je a siyo ruwa sai a sa mashi, kuma ya daidai da ruwan da ke cikin jikin shi wanda Allah ya mai. Amma da ɗan adam zai samu matsala na jini, sai dai a je a kan fito cikin na Allah a sa. Har yau bature bai koma lab ya kuma kun san wani abun mamaki, duk abin da ke cikin jini sun san shi. Za a ce jini ya ƙunshi kaza da kaza da kaza da kaza. Yawwa Mr. Masani, da Allah shiga ɗakin can ka zo mana da irin wannan jini leda ɗaya. Allah bai ba su wannan daman ba. To jini ma kenan ya gagare su, fararensu da baƙaƙensu. To balantana rai. Shi yasa ce in muka zuba mai abin da ke tabbatar da rayuwa na ruhin da yake al'amarinmu ne. Wala ilma li ahadin biha, sai ce siwaya, ba wanda ya san ilimin wannan ruhin. Haba malam, sai Allah ya ce sai mu. In akwai wani wanda ya sani kuma ku ce mana wane ne, muna da tambayoyi. Fasjudu lahu sujuda tahiyyatin wa takrimin, to ku mai sujada ta gaisuwa da girmamawa. Yau da Allah madaukin sarki zai ce in ka haɗu da wani na gaba da kai ka fada kai mai sujada, in kai sujada ka yi daidai, ka ba Allah. Amma ita wannan sujada na girmamawa da gaisuwa Allah kaɗai yake da ikon ya ce a yi ta, kuma ya gaya mala'iku su kaɗai suka yi ta. To yanzu sujada sai Allah ya maida ta ibadan shi, nashi ne. Saboda haka duk wani mai girma, mai daraja, mai martaba a wurinka, to bai halatta kai mai sujada ba sai Allah. Kana yi sai ka canza suna, ka bar layin Allah ka bi na Iblis. Wala tu'arid baina wasfi Adam huna bi annahu khuliqa min tinin. Babu karo da kaji a nan an ce an halicci Adamu da turbaya, wa baina wasfihi fi ayatin ukhra bi annahu khuliqa min turabin. Can an ce ƙasa, nan an ce yumɓu. Yace ba bambanci ai. Aw min salsalin min hama'in masnun, akwai ayin da kuma ta faɗa haka. Fa innal maddi allati khuliqa minha Adam wa in kanat wahida illa annaha marrat marahil muta'addida. Tare da cewa ƙasa ce aka halicci Adamu da shi, to amma ƙasan ta taka marahil. Kamar yanzu za ka yi gini, ba kana kwaɓa ƙasan ba, a sa makuba ba, a sa kaza, sai ta yi kwanaki tana shan ruwa, a zo a sa yayi, a sa waye, sannan a gini da ita ba. To ita ma ƙasan da aka kwaɓa annaba Adam marahil ta ɗauka, daga tin, turab, salsal, haka ta bi, sannan aka halicce shi da shi. Wa kullu ayatin tatahaddasu an marhalatin muayyana, sai ya zama ayoyin suna magana akan wata marhala ne da yimbin ta juya. An gane? Kaman kai ne, ai yanzu da aka juya marhalan halittanka sai ya koma da maniyi. Haka ai maniyin ya shiga mahaifa kuma sai ya koma gudan jini. Daga nan sai ya rikide ya mai da shi mai tsoka. Daga nan sai ga an silmiyo jariri. Ba marhala ya ba. Shi ma jariri yana nan sai ya canza marhala, sai fara zama, sai fara dabo-dabo, sai ga ya sheƙa a guje, ya sumbulo buhun dawa ya goyo a baya. Amma ka goya ma jariri wancan buhun dawan yanzu ka gani. An gano wannan da kyau ku? Yanzu sai a canza ma suna, Sai a ce ka bi layin Fir'auna, don shi ya shahara da kashe jarirai. Ana gane wannan da kyau ku? Allah ya sauwaka. Wa adafa subhanahu ruha ila zatihi. To kun ga Allah madaukakin sarki sai danganta rai zuwa gare shi. Lil ish'ari bi anna hadha ruh la yamlikuha illa huwa. Domin kowa ya ji a ran shi, rai ba wanda ya mallake ta sai Allah kaɗai. Yasa duka, sara, harbi, sassaka bai sa ɗan adam ya mutu fa. Domin mai ran sai ya ga dama ya ɗauki ran. In bai ga dama ya ɗauka ba, wallahi baka sai ya ɗauke shi ba. Inda an ce wani ya shiga koma, sai iya shekara 10 a koma, bai san abin da yake, bai san inda yake ba. Amma rai na nan a jikin shi ba a cire ba. To ran na Allah ne, sai san da ya tsara ya ɗauki abin shi. Wa anna maraddu kunhuha wa kayfiyatuha hadha an-nafakh. Mala ya ce domin mai da al'amarin yanda rai yake, to la hannun Allah yake. To amma wannan busar rai min masta'athara subhanahu bihi, ya keɓanci Allah ne kaɗai sai da yake yin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wala sabila li ahadin ila ma'rifatihi, ba ɗan adam ɗin da ya isa ya san yadda Allah madaukin sarki yake hura rai, har mala'iku ban sani ba. Yasa duk a gama komai a cikin mahaifa akwai malakun rahim, mala'ikan da ke kula da mahaifa, shi ma ganin kawai jujjuyawan abubuwan yake yi. Sai an gama halittar ɗan adam tsaf, Allah ya busa mai rai tsaf, shine malakun rahim zai ce ya rab, a zakaran am'unsa, namiji za ka yi ko mace, sai a gaya mashi. Za ka halicce shi ne ko ɓarar da shi za a yi, sai a gaya mashi. Zai fito da lafiya ne ko mara lafiya, sannan a gaya mashi. Shin mai arziki ne ko matalauci ne, sai a faɗa mashi. Ajalin shi yaushe zai daɗe a duniya, a rubuta mashi. Ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, a rubuta mashi. Duk abin da za ka zama turren gini, turren zane, da ka fahimci wannan da baka yi adawa da ƙiyayya da fito na fito da hassada da kowa ba. Jama'a muna gane wannan da kyau ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anir ruhi, suna yawan yi maka tambaya dangane da rai. Qul ruhu min amri rabbi, ka gaya masu rai al'amarin Allah ne. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ko da kuke ganin ko Yahudawa masana ne da aka ba ku ilimi, in an hada da ilimin Allah naku ɗan kaɗan ne. Ba wani abu yake ɗan kaɗan ne, ɗan hekkon nan ne. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ko? To bayan da Allah ya bayyana mana wancan abin da ya bayyana mana a jeren giyan waɗannan ayoyi guda uku, to sai ɗibo mana tukulluman al'amarin har zuwa karan da aka yi da Iblis, sai ya zayyana mana a inda yake cewa:
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Allah ce fa'iza sawaituhu, lokacin da na gama daidaita shi, a gama fitar da halittan shi tsaf, ɗan adam ya fita garas, wa nafakhtu fihi min ruhi, na hura mai ruhi na. Ma'ana shi ɗan adam ɗin na waye? Amma me yasa ya keɓance rai da nashi? Domin shi ne abin da ya fi komai daraja a jikin ɗan adam. Saboda kana da daraja ne ana ganin ka wane wane wane, ana martaba ka saboda kana da ni. Bari a zare shi ku gani. Ka tashi daga wane ka zama marigayi, ka tashi daga mutum ka zama gawa. Yasa Allah ce na wani. To haka na faruwa, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi gaba ɗayan ku mai sujada.
Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, sai mala'iku baki ɗaya sai suka faɗi sai suka sujadan nan, illa Iblisa. To sai shugaban wancan layin shine Iblisa, aba, yaƙi, istakbara wa kana minal kafirin, yasa girman kai. Allah ce ya zan daga cikin kafirai, ɗan fito na fito da Allah. Kuma shi Allah madaukin sarki akwai abin da ya nufa ne da ya aljanna, sai fitar da layin shi, ya ce ga waɗanda kuna bin wannan gwadabe, kuka bi wannan layin, zai kai ku aljanna. Nan kuma akwai san ƙiranta, shine shedan, duk wanda ya bi kawai sai wuta. Shi za ba matsala fa da za a samu a lahira. Ana zuwa lahira kawai hanyoyi ne ga su guda biyu, wannan za ta bulle aljanna, wannan za ta bulle wuta. Ana zuwa kawai duk wanda suka bi tafarkin Allah sai mala'iku su raka su har aljanna, dama layin suka bi. Waɗanda kuma wannan layin suka bi ba matsala, mala'iku za su bi su da gudu da gorori, za su kai su suma. Kowanne ya haƙura, akwai 'yan rakiya. Kun gano wannan da kyau ku? Duk layin da ka bi akwai wanda za su raka ka, ko da bi ka da lalama ana maka kirari da hulan sarauta, ko a bi ka da gudu da taɓare ana sarfa ka. Sa ka zaɓi kawai wanda za ka bi. Malamai sun riga sun gama aiki don sun gaya maka abin da Allah ke so da wanda baya so. Allah ya tsare mana imaninmu. Ma'ala ya ce wal muradu bil wuqu'i, da ya ce faqa'u lahu, shine as-suqut, shine a faɗi. Was-suqutu wa kharru lahu halata kaunihim sajidina lahu. Abin da ake nufi da ko dai faqa'u ko wa kharru, duk abin da ake nufi shine ka zube kai wannan sujjadan bi amri wa izni, wannan umarni na ne kuma izini na ne. Yanzu sujjada ta Allah ce, yau sai ba da umarni da izini ce yi kaza, shike da dama. Karo ne ce to cin da an ce kaza to yi kaza, sai a ce da umarnin wa kuma da izinin wa. Ala sabili tahiyyati lahu, wannan gaisuwa ce ga Adam. Li'anna sujudu bi ma'anar ibada la yakunu li ghairi Allah ta'ala. Kaga sujjada da sunan ibada ba a ma kowa, la malakun muqarrab, ko mala'ika da ke kusa da Allah ba a mashi, wala nabiyin mursal, ko annabi da aka aiko ba a mai sujjada na ibada. An gano wannan da kyau ku? In ka ce ta gaisuwa ce, sai a ce to ba matsala, da umarnin wa? Ita da gaisuwa inda layin Allah kake, sai ka jira ya gaya maka, kuma sai ya ayyana wanda za ka yi ma. In kai ne da raɓin kanka, sai a ce to ka bar layin Allah ka bi layin Iblis, domin su ne masu yin abu da ka. Dan da aka tambaye shi me yasa baka sujada ba, karatun kayayo kawo kuwa ka'ida duk wanda ya da ka sai an dokai. Allah shi kyauta. Summa bayyana subhanahu ma kana ba'da zalika faqala fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah sai ba da labarin abin da ya faru. Sanda aka ce sai sujadan nan, wala sai suka yi, su mala'iku kenan ko? Illa iblis stakbara, sai Iblis ya ɗan karin girman kai, sai ce rabu da shi, wa kana minal kafirina. Dama tintin da tare da kafirai yake fa, ɗan kirki kirkin shi aka gani, aka ɗauko shi aka sa don ya gyaru. To shi kaga bai gama gyaruwa ba. Ka sa abin da ya sa bai gyaru a sama ba? Ita sama gidan umarni ne, ba a wa'azi. Duk wanda ya zauna bai halartar wajen wa'azi ba zai taɓa gyaruwa ba. Dan dai a kira sallah ka zo ka yi sallah ka tafi, ka je ka gaida uwarka, ka gaisa da makocinka ku tafi, ba ka zuwa wajen wa'azi, ba ka taɓa gyaruwa ba ai. Ba ka taɓa zama na gari ba, ba ka taɓa zama mutumin kirki ba. Zama da mutanen kirki bai sa ka zama mutumin kirki sai in kana jin maganan Allah na yi bari, kana halartar makaranta da wajen wa'azi. Me yasa Iblis bai gyara ba? Saboda ba a wa'azi a sama ai. Mulki yake a sama. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Da ana wa'azi da ya gyara ai. Shi za ke ganin mutane da ko an zo masallaci ranar Juma'a ai ta samun matsala da su. Liman na huɗu ba suna surutu, su ƙi yadda su haɗa sahu. Da yawansu ba sa zuwa makaranta ne, amma ai suna sallah ai. Ka gano wannan?
Yin sallah bai sa ka gyaru sai kana zuwa makaranta. A zo sallan jana'iza ai ta godo da mutane su yi sahu, su yi kaza, su yi kaza, su ƙi. Ai suna zuwa suna sallan jana'iza, ai mutanen kirki ne, suna tare da mutanen kirki ai, amma me yasa ba su iya gyara wancan? Wallahi ba zuwa wajen wa'azi ne. To ku gane wannan abin da yasa Iblis bai gyara ba. Wa kana minal kafirin, dama a baya yana daga cikin kafirancan ne da aka yaƙa, ana ganin shi ya fi ɗan dama dama, sai aka ɗauko shi aka sa shi cikin mala'iku. Amma me yasa bai gyara ya zama irinsu ba? Saboda ba a wa'azi a wurin. Mala'iku na wa'azi ne? Su sallah suke yi, tasbihi suke yi. An gane wannan da kyau ko? Da ana mashi da ya gyaru. An sa shi ne kawai ke ta sallah, yake ta sallah, yake ta sallah. Yanzu gaga mutum ya daina saban Allah ko dan yana sallah, wa'azi ake mashi. In ba za a mai wa'azi ba, ba zai ba Allah ba. Shi dan adam dama an yi molding din shi ne a haka, sai mai wa'azi. Allah ka shirya da mu. To shine sai ce imtasalal mala'ika li amrillahi ta'ala, sai zan su waɗannan mala'iku sun bi umarnin Allah. Fasajadu jami'an li adama fi waqtin wahid, gaba ɗayan sai suke ma Adamu sujada far ɗaya, illa Iblis, sai Iblis, fa innahu aba alimtisala li amri rabbih, ya ƙi bi umarnin ubangijin, ya ƙi. Ba ganin mutane za ce hayya ala sala su ƙi zuwa, wani dan Allah ya kaza ya ƙi, dan Allah bar kaza ya ƙi bari. Eh, hanyar shaidan ya bayi. Bai tsaya nan ba, wastakbara an ta'atihi, sai kangare ma umarnin Allah. Wasara bi sababi zalika min alkafirina, wannan yasa ya zan daga cikin kafirai aljahidina li amrillahi ta'ala, masu jayayya da umarnin Allah. Gaba ga Allah ya tsaya, Allah ya ja ya ja. To kaji la'ananne jan wuya kenan. Kun gano wannan da kyau ko? Asalin wanda ya ci kai mai dattin ƙwaƙwalwa kenan. In kai har yau ka ci kai kana dattin ƙwaƙwalwa, to ga monitan ku shine Iblis. Ya yi Allah ya ƙyale shi. Kai ko yanzu in kai zai wahala jami'an tsaro su bakka. An gano wannan? Wa lafzu kullu lil ihata wa ajma'una fa afadu ma'an annahum sajadu an akhirihim. Da aka yi magana akan kullu, fasajadal mala'ikatu, sai ce kulluhum, kuma ya ce ajma'una, ma'ana lokaci ɗaya suka yi gaba ɗaya. Ina ka sa an matsa remote ana cewa kuyi, kawai sai suka faɗi suka yi. Ma baqa minhum malakun illa sajad, ba wani mala'ika da ya rage cikinsu illa sajada, face sai da ya faɗi sujadan nan. Wa annahum sajadu jami'an fi waqtin wahid ghayra mutafarriqina fi awqatin, ba su rarrabu, wancan ya je a lokacin da ya ga dama, wannan ya je lokacin, ba su haka. Kaga wannan ke nuna maka sanda aka kira sallah ko duk abin da kake ka bari ka zo kai sujadan nan, ba sai an gama ka zo kai naka, wane je na shi, za ka sani. Ba ma Allah haka. A ina da lokacin da zan je zan yi, a ina da dama, ai akwai ada'i, akwai kala'i. Ba ka ji kala'i? Kun gano wannan da kyau ko? Ita kala'i inda gangar kai ta hanyar shedanci ba karbanta. Summa haka subhanahu ma qalahu Iblis hina asa amrahu. To kaga freedom of speech kenan. Mu ne musulmi za ga wani wai freedom of speech. Akwai freedom of speech da ya kai wannan a Qur'ani? Allah ya halice ka, ka ci arzikin shi, kai komi, ya sa ka kaki, kuma baka damar magana. Mu matsalar mu duk wanda zai magana ko ga fili ga mai doke zo yi, amma matsalar shine in ka gama muna da tambayoyi, kuma akwai ƙalubale, za a kalubalance ka. Ba matsala, zo ka yi, amma akwai jawabi. Ba kawai gama magana to shikenan to ku yadda, a'a, kana ƙarya fa, in kai ne ka girma duniyan nan sai mun ce ƙarya ka yi. So da ba mujamala, ba wanda zai zo ya saba abin da yake na daidai wai mai mujamala, ba wannan ka'idan. Kakkai ƙarya, kana yin ƙarya ka bi layin shaidan, baka da girma.
Nan da nan ƙaramin yaro sai ce maka uzu billahi minash shaitanir rajim. Kaga shaitan fa ya girma Annabi Adamu, amma ƙaramin yaro sai ce Allah ya raba mu da hanyar mugun nan. Girma ya me? To kakkai ƙarya, kana ƙarya ka bi layin shaitan. Wallahi muna ƙasa za mu zo mu taɗe ka, ka ji ka a ƙasa ya rab. Matsalan kawai kakkai ƙarya, kana yi kawai jikinka magayi. Allah ya kiyaye. Allah sai ya ce,
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Ƙala ya Iblis, sai Allah ce to Iblis, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. Ka gana an koya maka yadda kake abubuwa, ko gidanka ka zo sai ka ba da umarni ka ce a daina aje bokiti a nan, sai yaron gida ko matan gida ko wani bakon gidan sai ya aji, kakkai zagi, kakkai duka, kakkai fushi, kai tambaya, kiran ke daɗe ko hajiya ko daina ke kiranta da shi. To na ce a daina aji abin nan a wurin nan, ya kuma aka yi haka cikin lalama ba cikin ɓatare da fushi ba. Sai ce wallahi mantawa ne, zan ɗauke sai wani abu kawai. Ya ji to hidima ya yawa kenan, to ba matsala ɗauke shi. Kaga ba zauna lafiya ba. To mai gida yaron nan ne dan ce fa je kai kaza ya zo, kaga ba laifinta ba ne, ta ba da umarni a yi. Sai wane ke kuma kake ƙarya, ke kika aje, ki ce la ai baban gida ne ya aje. Sai ce kai baban gida zo. Baban gida na zuwa sai a ce waje ka aje bokitin na ne, ce ni ina mana ga bokiti yau. To yanzu waye ƙarya? Girma ya faɗi ko bai faɗi ba? An bi layin shaɗan ko babu ba? In ke ne kika aje, ki san uzurin da ake faɗi cikin lalama. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma cikin girmamawa ba da tsiwa ba sai ke kau da shi. Duk abin da mutum ya ba daidai ba ka tambaye shi me yasa aka yi kaza, shi kuma ya gaya ma gaskiya. An gane? Kai Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me hana ka ka yi sujjada da abin da na halitta da hannuna? Kaga ƙololuwan daraja ke, ƙololuwan alherin da Allah ya mana da hannuna. Astakbarta, isa da girman kai ne ya jaka? An kunta min al'alin, ko kana daga cikin yan jiji da kai ne, mun fi kowa, mu ne 'ya'yan masu daraja, daga kanmu daraja ya ƙare. Ko a ina aka rubuta uku? Kun gano wannan da kyau ko? Ai mu ne kaza, ku ne su wai. Duk wanda ka je na cewa ni ni ni, ƙarya yake, ba shi ba ne fa. Mawaƙi yake cewa duk wanda ya dambe ko ya kokowa ba shi ke ba da labari ba, jikin ne yake ba da labari, za ga ya tsatso da me gumi. Ya ce amma in bai kai ba ya je tar mai ƙarfi, to za ka je na cewa a raba su. Mun gano wannan da kyau ko? A shigo mashi, ai ai kaza ai kaza, ai ya baka kai baka shiga, yi haƙuri bi wanda Allah ya ce, in ka ƙiya ka sha wuyar gaba. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa wa mazhabus salaf fi mithli hadha ta'bir anna al-yad ta za a shiga siffa daga cikin sifofin Allah. Kaga Allah ya ce khalaqtu biyadayya. To malamai magabata tun daga kan mai gidan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har almajiran farko da ya biya mu Qur'anin nan, to in aka ce hannu, hannu ake nufi. Ka san hannu? Eh, to amma irin na Allah, domin ya ce laisa ka mislihi shay'un. Shikenan ka zauna lafiya. Amma ƙarfi, a sai ka ce to ai ya ce hannu, a to ai ƙarfi ake nufi. To shago kuma yana da me? Yana da ƙarfi. Ka gudu an kamo ka. Wai kar ya ce hannu ne, a ce hannu irin na Allah. Ya hutar da kai, ya ce in ya ce hannun laysa ka misli shay'un, in ya ce ido laysa ka misli shay'un, in ya ce yana sakkowa laysa ka misli shay'un, duk abin da ya faɗi laysa ka mislihi shay'un. Yanzu wannan abin da kake gani to ba shine wancan ba.
Dan yanzu aka ce liman ya sa wa motan shi giya, shi kenan sai ka ce Sabon Gari je siyo a Cool Joint. Sun haɗa tarayya ne wajen suna, lalle ma'ana ya zama ɗaya? A'a. Ko za a kamo motar liman ne a mata bulala 40, ko shi liman ɗin za a yi ma dan an ce giya? Kada Allah in bida ku natsu. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Ita wannan ayan za mu aje ta amala, domin an karanto ta kuma ga tafsiri zai ba da ma'ana, domin za a ɗauko tukulluman aƙida a tattauna. Kuma jama'a, ga lokaci ya ƙure, za mu nemi taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala mu tsaya a nan, sai in ya kai mu zuwa gobe za a maimaito wannan aya ta 75, sai mu zuba cikin tafsirinta, mu ga kuma me Allah maɗaukin sarki zai yi. Nan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.